Misali yanzu mu ce ga yawo ya kuka ganta kyakkyawa, ƙiran Larabawa, son kowa kin wanda ya rasa, amaryar mu full option, typing glass, power steering, to da sauransu.
Adamawa, Taraba, in fact duk manya-manyan baki da suka halarci wannan buki mai albarka da Alhajin Allah Alhaji Ali KK Oil and Gas.
To a musamman a programs da kake gabatarwa, shin wani program ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba, a kullum ka tuna kana jin daɗin wannan program? Masu kallo, barkamu da haka da kuma kasancewa da kai a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Mu Zaga Duniya daga nan tasha tamu ta Zuci Online TV. A yau ma kamar kullum, shirin Mu Zaga Duniya shiri ne da ke tattaunawa da mutane daban-daban, musamman ma a gefen fasaha da sauran ababe na yau da kullum. A yau ma shirin ya yi babban kamu inda mu za mu kasance da ɗaya fasihi mai fasaha. Za mu je gare shi domin jin wani irin fasaha yake da shi, amma Hausawa suka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. A to da farko, ranka ya daɗe, menene sunanka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana dai Ɗahiru Isyaku, amma mafi yawancin jama'a sun fi sani na da MC Asare.
To a Ɗahiru Asare, wani fasaha kake da shi?
To alhamdulillah, Allah ya mana baiwa da fasaha daidai gwargwado wurin aikatar da aiki irin na MC, wato Master of Ceremony. Gabatar da bukukuwa daban-daban, kowane fanni na siyasa, auratayya, suna, seminar, duka wannan kamfani namu tana yi da izinin Allah.
To me ya baka sha'awar yin aikin sana'ar MC?
Wallahi ni mutum ne mai son nishaɗi, domin nishaɗi yakan kwantar maka hankali, ka ji zuciyanka normal, ma bara ka samu damuwa ya yawa, yawan tunani har ya kawo BP da wasu abubuwa ba. So ina son abun da ya shafi nishaɗi a rayuwana.
To shin ko ka karanci wannan sana'a ta aikin MC?
Wallahi ban karance ta ba, ina dai da ra'ayi da sha'awa, ina zuwa bukukuwa, ina ga yadda wasu suke yi, sai na yi discovering cewa ni ma ina da wannan talent, baiwa da zan iya wannan abun. Sai wannan ya bani daman nan in gwada. Daga gwaji kuma abun kamar wasa har Allah ya kai mu matsayin da muke ciki a yau, alhamdulillah.
To me yake burge ka yayin gudanar da aikin ka na MC?
Abun da yake burge ni shine in ga ana bukukuwa, ana aure, ana murna, duk wani abu dai da farin ciki zai kawo farin a nishaɗi, a ji daɗi a rayuwa. To wannan yana sa ni ban son in ga ɗan adam cikin baƙin ciki ko kunci. To kullum a zahiri in ga mutum yana cikin fara da farin ciki.
To da ke ka ganin nishaɗi a gurin program, kakan sa nishaɗi, shin kamar ya kake gabatarwa ko kuma nishaɗi?
To Mukan sa nishaɗi, mu ɗan kawo jokes, wato raha, abun da zai dariya, ko mu yabi kamar mu masu buki ko amarya, mu yaba ta ta ji daɗi tun da rananta ne, ta ji daɗi, ta samu kwanciyar hankali a ranta a bukinta.
To ya ba mana aure yau.
To misali yanzu mu ce ga yawo ya kuka ganta kyakkyawa, ƙiran Larabawa, son kowa kin wanda ya rasa, amaryar mu full option, typing glass, power steering, to da sauransu, sai ga gabara sun ji daɗi.
To A nan ma ka bamu nishaɗi. To a musamman a programs da kake gabatarwa, shin wani program ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba, a kullum in ka tuna kana jin daɗin wannan program?
Gaskiya program da na ji daɗin sa kuma ba zan tawo da shi a rayuwa ba shine program da na fara zuwa birnin tarayya Abuja. Wannan program ya burge ni matuƙa, domin menene? Da na je muka sauka a jirgi, aka kai ni hotel, na ce ni ne wannan MC na Yola kuwa a birni yau? Na je washe gari aka kai mu inda za a gabatar da bikin, wato hall ɗin. Na ga irin kuɗi da aka kashe da decoration, na ji zuciya na yayi wani ras, anya ni zan yi kuwa, zan iya kuwa? To da ke mun taso da addu'an iyaye da yan uwa da fatan alkhairi, na je na samu wannan buki, wasu ina aiwatarwa, wani abun ma ban san ta ina yake zuwa min ba. Na yi display, jama'a suka ji daɗi, suka yi godiya sosai, har ya zama shine sanadiyan yawan zuwa na Abuja, a kira ni bayan kwana 2 mu sake komawa da izinin Allah.
To masu kallo, bari mu je ga program da shi Asare ya gudanar a can birnin tarayya Abuja.
Kaina suna wuta, godiya ake mabuɗi. Ina Alhaji Ajuji, godiya nake sarautu.
To madalla, a Asare, in mun dawo a musamman gurin bada nishaɗi a gurin wato biki da kake gabatarwa na aikinka na MC. Shin ya kake ganin karɓar wannan bada nishaɗi da raha da ga ma'aurata da kuma su masu halartar wannan bukukuwa?
To alhamdulillah, zan ce wannan yana ɗaya daga cikin sirrin aiki na ma wanda yake sa a sake ci gaba da nema na. Domin duk lokacin da aka yi dariya, misali in na ango zan ce, "Ya ka ga matanka kyakkyawa, kana son ta?" Ce, "Eh." "Idan Allah ya baka motan da aka fiye yi a duniya, kana iya baiwa amarya?" Ya ce, "Eh." Komai zai bata. Daga ƙarshe in ce masa, "To halal ne a musulunci, anya za ka yi ƙara amarya kishiya?" Wani sai ka ga saurin ce a'a, wani kuma sai ya shiru.
Sai ya
Sai ce, "Amarya, ki ji kai, baki da kishiya." To ire-iren wannan sai sa ka ga kafin in bar wuri, mutum Allah ne san masu karɓar namba ta. Wani bukin ma har dalilin domin ni in zo ni, ko da na ce ina da buki ranar, sai ga ce to sun ɗaga shi zuwa rana gobe domin ni in zo in sake musu da kaina. To alhamdulillah, wannan sun sa mun karɓi Allah, alhamdulillah.
To idan mun koma a musamman gefen na'ura, misali soundset, kayan DJ, kana da kamfanin kan gaba ɗaya ne ko kuma harkar MC ne? Don kowane sana'a zaman kanta take, MC da kuma kayan DJ.
To alhamdulillah, kamfanin mu shi yasa muka ce MC Asare Entertainment Company, domin ta ɗauki nauyin komi da komi. Kaga kaman gefen DJ, ba kowane DJ ne har ga Allah nake jin daɗin aiki da shi ba.
Wani DJ ka fi so aiki da shi?
Akwai DJ Sharp, wannan yaro na ne, yana min abun da nake so.
Me yasa kake son shi sosai?
Domin ko tari na yi, ya san me nake nufi, zai bani a laptop ko ban juya na gan shi ba. Wannan dalili yasa muka sayi na'urar soundset ɗin, speakun da dama, muke tafiya da gidanka. Muna da kamfanin mu Cultural Troupe, musamman Fulani da wasu ƙabilu wanda za su nishatar in ango sun ɗan gaji da
To musamman ma Asare, kayi magana a gefen harkan kana da wannan kamfani gaba ɗaya komai na nishaɗantarwa. Shin me sirri ne za ga mafi yawanci kowa ya tashi, babba, yaro, Abuja, Adamawa, Gombe, Taraba, faɗin Najeriya nan gaba ɗaya kowa ya tashi sai MC Asare? Me sirrin ne?
To alhamdulillah, shine riƙe Allah da tawakkali da Allah da yadda Allah shine mai yi kuma shi kaɗai ne mai iya bayarwa. Wasu abokanan aikin mu muna ga abun da suke iya yi wai neman ɗaukaka, wanda kuma sabon Allah ne, amma mun riƙe Allah. In zaka fita ka roƙi Allah, iyaye su maka addu'a, wanda suka riga mu gidan gaskiya mun rabu da su lafiya. To wannan riƙe sirrin addu'a da yadda Allah shi kaɗai ne mai yi, wallahi shine sirrin da in mun zan fara program in yi addu'a, sai ga ko ina kuma sai a ce ni din, sai ni din. Wani zai je sai a ce sai ni din. To ba abun da za mu yi cewa sai dai alhamdulillah muna Allah.
Mafi yawanci wasu MC in suna da girman kai, za su ce ba za su je ƙaramin buki ba sai babban buki. Shin ko kai kana haka?
A babu, gaskiya ina duba capacity mutum. Akwai ƙaramin bukin da in ka je dalilinsa za ka samu babba. Ba na mantawa, akwai wata amarya da ta nemi na yi bukinta, aka ce mata ai ba zan je ba, ba ta da kuɗin da za ta bani. Wannan maganan da na ji, sai na ce zan zo bukinta, kuma na zo na mata bukinta kyauta. A ranar bukin kuma na samu abun da fiye da bukin da masu kuɗi ma ba zan samu ba.
To wasu aka ɗauke su da tsada, musamman ku irin ku, saboda kun shahara birni da ƙauye da karkara da ko ina sai MC Asare. To ya yanayin farashin ka, kana ɗan rangwamta wa mutane ko kuma kai kakan yi da tsada kamar yadda wasu suke?
Eh, ina duba ƙarfin mutum. Don akwai masu biya min jirgi, su biya min hotel, su ban kuɗi su kai ni Abuja. Wani kuma bai da shi, yana so ni in mishi, saboda haka abun da yake da shi ina free zan yi. Sai dai babban ƙalubale da nake samu wurin aikin wanda ba na masu kuɗi ba, wani lokaci idan na yabi jama'a buki ya kyau, sai kaga ana zuba min kuɗi, wanda in amaryan ba daurewa ta yi ba sai ta ga kamar MC ya Ta.
Ya yi ta kuɗi.
Eh, to wanda ban cika son haka ba. To kaga, amma in na masu hali ne ba su damu ba ko nawa ka samu don suna
To misali mutum zai gayyace ka, ya zai samu adireshin ka? Na san kana da compliment card, amma musamman ga masu kallo.
Eh, to ofishinmu yana nan Bauchi Street number 11, office address ɗinmu. Muna da kuma store ɗinmu babba a Galadima Aminu Way, inda muke parking sauran kayayyakinmu. Sannan nambobinmu na zagaye a social media handle ɗinmu, irin su TikTok, Instagram, YouTube, zaka samu @MCAsareYola duka in ka shiga. Facebook page ɗinmu na Facebook, duka shafukanmu ana iya samu. Most of customer mu yanzu ma ta wannan sashin muke haɗuwa da su. Wani daga ya gan sai ce drop your contact, mu yi magana ɗaya biyu, sai ka ga mun zo mun yi bukin.
MC Asare yana da mata ko bai da mata?
Ina da mata mai albarka, baiwar Allah. Ina da 'ya'yana guda biyu wanda Allah albarkace su.
Muna kuma zaman lafiya, muna ci gaba.
Kana da niyyar ƙara aure ko dai?
To alhamdulillah, duk wani musulmi bai zai ki ƙari ba idan Allah ya yi, amma for now ban san me gaba zai ce ba, gaba ta Allah ne.
To musamman ko da girka irin cin abinci, ko wani irin abinci ya fi burge ka?
Ni kamin jollof rice, amma da wake. Mata ta shaida in ba wake
A za suka ce rage. To Asare, daga ƙarshe menene fatanka ga 'yan uwa da abokan arziki, musamman ma a wanda kake alaka da su ta harkan MC da kuma kwastomominka da ilahirin masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
To fatan alkhairi da kowa zan ma kowa shine, a duk wani sana'a kake, ba ma MC ba, shine ka riƙe gaskiya, ka yi amana, na ƙasa da kuke aiki tare da su ka ba su haƙƙinsu, kuma ka tausaya, ka duba wani na da shi, wani bai da shi, wanda bai da shi ka yi masa, ka yi wa kowa fatan alkhairi, ka yi aiki da zuciya ɗaya, sai ka ga ɗaukaka da taimakon Allah. Kuma ka ƙara yadda, na ƙarshe ina jaddadawa, ka yadda rayuwa gaba ɗaya na Allah ne, sai abun da ya ga dama yake faruwa.
Ko akwai kalubalen, musamman ƙalubale na kuncin rayuwa da ka taɓa yin samu a wannan, duk da ka ta faɗa mana alfanu ka je jirgi da sauransu da alheri?
Challenges din wata rana bai wuce akan abokan sana'a. Ka san ba kowa ba ne zai jimre, shi ma yana son kuɗi, sai ya ga kuma ba shi aka nema ba sai kai. To wata rana wasu suka fi so min ma direct, eh, wani kai in gadara da muryan kan nan kake za mu tsayar, sai in ce alhamdulillah. Kafin fito na riƙe gate gidana, na ce bismillah alayka tawakkaltu wala hawla wala quwwata illa billah da alola. Saboda haka duk inda ka riƙe Allah, in kuma ba su haƙuri, in ce rayuwa rabo ne, kowa da nashi. Abun da ka samu a wurin ka dan babba mutane daidai, sai ka ga wani ya huce, ya zama an doka an biyo ka ana tare, har ma ka ji kowa na ce oga oga. To wannan shine.
To Malam MC Asare, muna godiya, sai kuma wani jikon in mun ƙara.
To masha Allah, Zeet Online TV muna muku fata alkhairi, ƙofar ma buɗe take, Allah ya sake sada mu gaba.
To madalla. A masu kallo, ɗaya daga cikin fasihi a mai gabatar da MC a nan Najeriya, ko in ce jihar Adamawa, wanda a ce fasihi ne sosai, ko in ce celebrity, a wanda Ubangiji ya ɗaukaka shi wurin gabatar da aikin MC, kayan DJ Sunset da dai sauransu. Kuma kun ji tattaunawa da muka yi da shi a wannan tasha tamu ta Zeet Online TV. Muna godiya da kasancewa da ku da muka yi a wannan shirin, sai kuma wani jikin sai kuma wani shiri inda duka ya kai mu za ku ƙara jin mu da wani bakon. Yanzu kan naku Sadan Ibrahim Numan da na kasance da ku nake cewa a ci gaba da sauraron, ko in ce a ci gaba da kallon sauran shirye-shiryenmu da ke tafe.